يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kamar yadda muka saba haɗuwa cikin wannan jami'a ta ATBU a wannan masallaci mai albarka, insha Allah bisa ga horewa ta Allah subhanahu wataala za mu ci gaba da karatu. Sati da ya gabata mun fara darasi cikin littafin Hajatuna ila al-Ikhlas na fadilatu Sheikh al-Imam Muhammad bin Salih al-Munajjid hafidahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar Saudi Arabia, daga cikin limaman Juma'a. Kamar yadda na bayyana sati da ya gabata, asalinsa ɗan Suriya ne, sai dai karatu ya kai shi da kuma harka ta da'awa zuwa ƙasar Saudi Arabia. Sati da ya gabata mun ba da takaitaccen ta'alifat nasa, muka fara karatu a cikin wannan littafi na Hajatuna ila Ikhlas, bukatuwar mu zuwa ga ikhlasi. In zan tuna daidai, muna watan Rajab shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina. Nawa ga wata, Ustaz Umar? Eh, 15. Ka tabbatar ba ta kalidanci ka yau? To, 15 ko wani abu mai kama da haka. Sati da ya gabata da ikon Allah mun yi magana akan buga littafin da kuma muqaddima ta fadilatu Sheikh Ali bin Abdul Al At-Tahatawi da muqaddima ta Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafidahullah, da kuma magana akan shiddatul haja ila al-ikhlas, tsananin bukatuwar mu zuwa ga ikhlasi. Muka karanta hadisi mai tsawo, riwaya ta Muslim rahmatullahi alaihi da sauran malamai. Muka yi magana akan ma'anar ikhlasi lughatan, wato literal definition na ikhlasi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan shafi na 9, magana akan al-ikhlasu fi shar'i, ma'anar ikhlasi a shari'a. Daɗin ko? Nawa ne daɗin hakikatan? Ustaz Ibrahim. Zai yi an kwafsa Ustaz Gani, ai zai yi wancan kwafsawa ga yi. Wannan gonan nan ya ɗauke shi Allah. Bil hakika littafin nan muhimmancinsa gare mu a daidai irin wannan lokaci, ina gaba mana darasi da yake da muhimmanci kamar magana akan ikhlasi. Dukkan ciyar da dukiya da za mu yi a rayuwa in ba don Allah muka yi ba bai da amfani. Dukkan neman ilimi da muke yi na addini da haddan Qur'ani in ba don Allah muka yi bai hana a shiga wuta. Dukkan karantar da addinin Allah da za a yi in ba don Allah aka yi bai hana a shiga wuta. Dukkan qiyamul laili da za a yi in ba don Allah aka yi bai hana a shiga wuta. Wannan fa cikin abin da yake da alaka kai tsaye da bautan Allah kenan, to ya ga abin da kuma ba kai tsaye yake kula alaka da tsakaninka da Allah ba. Hadisi ya bayyana mana gawar farko a wutar jahannama gobe kiyama shine wanda ya jihadi ba don Allah ba har ma ya mutu a filin daga, da wanda ya haddace Qur'ani ya ma ya ta karantar da Qur'ani ana haddacewa shine daga cikin gawar farko a wuta. Baya ga wannan, da wanda ya ta ciyar da dukiya a rayuwarsa, yana sadar da zumunci, iya sadaka, gina makarantu, gina masallatai, wannan guda uku su ne gawar farko a cikin wutar jahannama. Wanda yake bayyana mana bukatuwar mu zuwa ga ikhlasi yafi bukatuwar mu zuwa ga ruwan da za mu sha, yafi bukatuwar mu zuwa ga abincin da za mu ci. Wallahi abin bukatuwar mu ga ikhlasi yafi bukatuwar mu zuwa ga hatta iska da muke shiga a cikin hancin mu. Don haka wajibi ne duk abin da za mu yi mu yi ƙoƙarin tsarkake zuciya, mu yi don Allah, ko mu san yaya ake yi don Allah, don Allah ya samu wani lafiya.
Al-ikhlasu fi shar'i, ma'anan ikhlasi cikin shari'a. قال المصنف رحمه الله تعالى وغفر الله له وحفظه الله تعالى. Yace wal ikhlasu ta'addadat fihi aqwalu ahli al-ilm fi ta'rifihi ash-shar'i. Ikhlasi, maganganun ma'abota ilimi sun yawaita cikin ba da definition ɗinsa a shari'a. Yana daga cikin abin da yafi komai wahala shine a ce ka ba da definition, ta'arifin abu, ma'anar abu. Iya daga cikin abin da yafi komai wahala. Ka duba fa ta matsala mai sauƙi, azumi, an samu wajen definition ɗaya guda 21 akan mai azumi. In ana so ka yi defining abu, ka ba da definition, hakikanin ma'anarsa shine dukkan abun ka takura shi cikin wani zagaye, cycle, da'ira, wanda duk abun da ba shi ba baya shiga ciki, kuma duk abun da yake shi ne labudda ya shigo ciki. Wannan shine definition. Duk abun da yake shi labudda ya zama cikin da'irar, abun da ba shi ba dole ya fita. Duk inda ka samu ababe biyu a duniya suna ɗaukan ma'ana ɗaya, in ka ba da definition, to definition ɗin bai ba, matuƙar waɗannan ababe daban-daban ne. In ka zo ba da definition ɗin mutum ka ce dabba ce mai magana, sai aka samu wata dabba mai magana ba mutum ba, definition ɗin bai yi ba. In ka ce mai kafa biyu, aka samu wani mai kafa biyu, bai yi ba. Sai ya zama duk abin da ke ciki ya shigo, wanda yake waje an kore shi. Ma'anar ikhlasi a cikin shari'a, ya ce maganganun malamai, Allah ya musu rahama, yayi yawa a ciki. Maganganu daidai da malam ya kawo, ya kawo ta'arifi, definitions na malamai guda shida akan ikhlasi, shi kuma da ikon Allah ya kawo nasa na bakwai. Ta'arifi, ma'anar ikhlasi na farko, ya ce fa minhum man qala, akwai wanda ya ce ma'anar ikhlasi shine ifradullahi bil qasdi fi ta'ati, shine kadaita Allah bil qasdi, da nufi, fi ta'a, cikin biyayya zuwa gare shi. Sallarka, zakkarka, azuminka, neman iliminka, karatun qur'aninka, karantarwarka, duk abin da za ka yi a duniya Allah kaɗai kake nufa a cikin wannan aikin, babu wani ɗan adam da ke shigo cikin zuciyarka in ba Allah ba. Shine ifradillahi bil qasdi fi ta'a, kadaita Allah da nufi a cikin biyayya gare shi. Duk abin da ka tsaya za ka yi a rayuwa, matuƙar ibada zuwa ga Allah ne, to Allah shi kadai ne, wahdahu la sharika la, a cikin zuciyarka. Koma bayan Allah babu dan adam da ke da rabo a cikin zuciyar. Jama'a, wannan abu babba ne ko ƙarami? Aiki ne mai girma. Ma'ana na biyu ya ce wa minhum man qala, akwai wanda ya ce shine tasfiyatul fi'li an mulahabatil makhluqina wa ijabil fa'il bi nafsihi. Shine tasfiyatul fi'il, tsarkake aiki, an mulahabatil makhluqina, daga rabon sauran halittu. Babu wata halitta a duniya da ke da rabo a cikin aikinka. Ba nan kaɗai ba, wa ijabil fa'il bi nafsihi, aikin ma ka tsarkake shi ta ɓangaren da kai kanka baka burge kanka a cikin aikin. Malaman da suka kawo wannan, abin da suke nufi shine dan adam zai iya tsaya shi kadai a duniya yana kiyamun laili, duk duniya ba mutumin da ke ganin sa, Allah kaɗai ya san yana ibadar. Ya kashe wuta, ya tafi wani ɗaki ya kulle, a duhu yake, babu wanda ya san yana ciki sai Allah. Sai ya tsaya ya kiyamun lailin. Idan yayi sake a wannan kiyamun laili da yake, sai aikin sa ya ɓaci. Me dalili? Shine jama'a ba su gani ba, balle har su shiga cikin aikinsa. To matsalar shine shi da kansa yana iya burge kansa. In mutum ya burge kansa a aikin da yake, to yayi wa kansa riya, don haka aikinsa na iya ɓaci. Dan adam da kansa, tsakanin gangar jikin da zuciya ana iya riya. Zuciyar sai ta gaya maka abin da kai yayi kyau, sai gangar jikinka yaudari da wannan. Yaudaruwan gangan jiki da aikin zuciya yana iya bata aiki. Saboda bayan Allah na kware cewa Allah yi walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila. Su ne wanda suke aikata, suke zuwa ga abin da aka umurce su da shi, abin da aka ba suke aiki da shi, zukatan su ne wajila, suna Allah karɓi ba da halin mu ba. Lokacin da ka gamsar da kanka kai kai ne, ka ce mun ɓuya muna kiyamun laili, babu ma wanda ya san muna yi, sai ka ji kai ka samu nutsuwa yanzu yan adam ba su gani ba, balle aikin kai ɓaci. Sai ka burge kanka, yanzu ikhlasin ka ya kai kana ɓoye aiki ko? Sai ka gamsu da yanzu ka ɓoye aiki da ikhlasi, to aikin ya ɓaci. Me ya ɓata shi? Saboda tsakanin zuciyarka da gangar jikinka ɗaya na iya yaudaran ɗaya. Idan ɗaya yaudari ɗaya, to ka yi riya a cikin aikinka. Shi yasa bayan ka kora babu ɗan adam da ya shiga cikin aikin, to kai kanka kada ka burge kanka a cikin aikin. Ka ɗauka aikin da kai ba komai ba ne. Irin rayuwa ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah.
Lokacin da shaidan ya zo masa zai bar duniya, shaidan da yake so ya gamsar da shi ba akan cewa yayi ƙoƙarin batar da shi a duniya ya gagara, amma Imam Ahmad ke cewa ka dafi, ban kai ba, ban kai ba. Yana ƙarshen kada a yabe shi, shi bai kai wannan matsayin ba. Don haka ba wai yan adam kaɗai kake iya bayyana aiki, aiki ya ɓaci ba, za ka iya ɓoye musu tsakaninka da gangar jikinka ka ɓata aikinka. Na uku, wa minhum man qala, akwai wanda ya ce ma'anar ikhlasi shine istiwa'u a'malil abd fi zahiri wal batini, shine daidaituwan aikin bawa a bayyane da a ɓoye, duka haka yake yi. Idan yadda yake sallah idan shi da yake a ɗaki, to in ya zo cikin jama'a haka yake sallar, ba bambanci. Yadda yake aiki a ɓoye a cikin zuciyarsa take da kyau, to haka take bayyanawa. Ka waye gari duk abin da ka ɓoye za ka yi na ibada da ana ganin ka ba bambanci, duk ɗaya ne. Wannan shine kayi ne ka kaɗe ta Allah a cikin aikinka. Ya zama da ɗan adam iya ganin ka da bai ganin ka, kai haka komai naka yake a duniya. Na huɗu, wa minhum man qala, akwai wanda ya ce as-sidqu fil ikhlas an yakuna batinuhu a'mara min zahirihi. Definition na huɗu suka ce as-sidqu, haƙiƙanin gaskiya cikin ikhlasi, yin abu don Allah, shine ay yakuna batinuhu, ya kasance cikin zuciyar mutum abin da ya ɓoye, a'amara, ya fi kyau, ya fi rayuwa, ya fi ɗanɗano, min zahirin, fiye da zahirinsa. Duk yadda kake ga alamar tsoron Allah a ayyukansa, kake ga alamar tsoron Allah a bakinsa, to a waye gari zuciyarsa tsoron Allah da ke ciki ya fi na bakinsa da na aikinsa a fili. Lokacin da ka waye gari zuciyarka ta fi aikinka a fili kyau, to ka tabbata mai ikhlasi da ikon Allah. A nan kuma kar ka yaudari kanka. In ka gamcewa to yanzu kai mai ikhlasin ne, to nan kuma zuciyarka ta yaudari gangar jikinka, a nan kuma sai ikhlasi ya ɓaci. Wa minhum man qala, na biyar daga cikin su akwai wanda ya ce Allah ta ba ala amalika shahidan ghayra Allah, shine kar ka kuskura ka nema akan aikin ka wani mutum da zai shaida akan aikin in ba Allah ba. Ba ka sha'awan kowa a duniya yayi comment akan aikin ka sai Allah. In ma wani yayi baka hana shi ba, mana kai dai baka sa shi ba, aikin ka don Allah kai. Ba ka neman wani ya shaida wani aikin ka ƙwaya ɗaya a duniya sai kai. Shi yasa yabo da Allah akan masu ikhlasi me ya ce? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma neman sakamako ko godiya a gare ku, don Allah muke yi. Wannan shine Qur'ani ya bayanin haka ake buƙata ni da kai mu kasance. Wa qala al-Fudayl rahimahullah, al-Fudayl ibn Iyad alaihi rahmatullah ya ce ma'anansa a wajensa, ya ce ka fahimta a dunkule, tarkul amal min ajalin nasi riya'un, ka bar aiki don mutane riya ne. Misali ka zo zaka yi kiyamul, zaka yi sallah nafila, sai ka ce yanzu in na yi jama'a za su ce dan na gan su ne na yi. Ko kuma za ka yi ƙoƙarin kiyaye sallar ka ta yi kyau, sai ka ce yanzu in na kiyaye ta na yi sallah mai kyau, jama'a za su ce fa dan na gan su ne na yi. Yace to wannan barin gyara sallan da kai don kada su ce kayi riya, to riya ne. Wai ka ƙi yin abu don kada a ce ba don Allah kai ba, sai ka barin, to kayi riya a cikin barin naka. Sannan wal amal min ajalin nasu shirkun, ka kuma yi aikin don mutane su yaba, to nan kuma kayi shirka. In ka bari don kada su yaba kayi riya, in ka yi kuma don su yaba to kayi shirka. Wannan kaulin Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah. A cikin salaf rahimahullah akwai wanda kuma ya kawo ka bari don mutane, tarkul amali min ajalin nasu shirkun, ka bari don mutane to shine ma shirka. In kuma kai don su yaba kayi riya. Amma in ka ce kar na bari, bari in bari don in ne za su ce don su na yi, sai ka ƙi, aka ce to kayi shirka a wurin. Me dalili? Saboda ibada ce ta Allah, ka bari don wani Allah. In kuma kai don su yaba, to a nan kayi ne ka yi musu tarayya da Allah, zama riya a cikin wannan aikin. Jama'a, kowanne aka ɗauka akwai mai sauƙi. Shi yasa malamai magabata na ƙwarai irin su Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah ya ce shekaransa 40 a duniya ba abun da yake sai aiki akan yayi zai tsarkake aikin sa don Allah ba don wani mutum ba. Shekara 40 a duniya bai da project da yake rubutu ko yake karatu ko yake bincike akai ko yake addu'a a kansa ko yake kiyamun laili akai a duniya kamar kalmar ikhlasi ita kadai, shekararsa 40 a kanta. Yace kuma bai taɓa samun wani abu a duniya da ya wahalar da shi a duk duniya irin wannan ba. Zai yi yayi yayi, Sai ya kai wata gaba sai kamar ya abin da ma dawo da baya ne. Magabata salaf rahimahullah, irin tabi'a, mutum sai ya ce maka ina cikin aikin ina ga kamar na kusa nasara, sai shi ya zama da kuma wani launi ya daban, sai na ga ya sace ta wani ƙofa kuma ya ƙoƙarin rusa mun ikhlasi. Kana toshe wata ƙofa, iya zuwa ta wani kuma launi daban kuma ya yaƙe ka ta wani ɓangare. Na'am, ya ce wal ikhlas, ma'anar ikhlasi ay yu'afiyaka Allahu minhuma, shine Allah ya maka afuwa daga wannan ababe guda biyu, baka bari don mutane kuma baka yi don su. Wa ay yu'afiyaka Allahu min riya, kuma Allah ya kare ka daga riya, alladhi bi sababin nas, wanda dalilin mutane tatrukul amala, kana iya ma barin aiki. Wa shirku, shirka, an ta'amala al-amala min ajalin nas, shine kai aiki don mutane, to kai shirka. Definition na bakwai, ma'ana na bakwai, wa bi ikhtisarin, Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ta'ala ya ce fa inna tasfiyat al-amal min kulli sha'ibatin huwa al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Tsarkake aiki daga dukkan wani irin gura-gurbin abu da ke shiga ciki, a taƙaice wannan shine ikhlasi. Kar komai ya shiga cikin aikin ka sai Allah. Ne haka wannan babban al'amari ne, ya zama aikinka duk abin da za ka yi kawai Allah kake nufi. Manzon Allah fa tsira da aminci sabata a gare shi da kansa yakan ware lokaci a rayuwarsa iya roƙon Allah ya bashi ikon yin abu da ikhlasi. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarin ka karna maka shirka na sani. Shirka na sani shine ne wani aiki don mutane ba don kai ba. Abinda ma na yi riya a cikin ji manzon Allah ban sani ba ko shaidan ya shigo, to Allah ka gafarta mini. Idan manzon Allah zai roki Allah, Allah ya bashi ikon yin aiki don shi, yayi ga kai, yayi gani, yayi ga sauran jama'a. Mafhum? Tayyib. Wannan a taƙaice su ne ta'arifai ma'anar ikhlasi guda bakwai na salaf rahimahullah wa rahimahumullah jami'an. Gaba ta gaba malam ya ce manzilatul ikhlas inda salafi radiyallahu anhum wa rahimahumullah. Matsayin ikhlasi a wurin salaf, menene matsayin ikhlasi a wurin su? Duk abin da ake jefa sai a ce maka inda salaf, saboda hanyar tsira kenan kadai. Duk abin da za mu fasara Qur'ani ko hadisi, kar mu kuskura mu yi wata magana a duniya sai mu tambayi yaya salaf suka yi shi. Shi yasa mafi munin hatsari a duniya shine yau mutum ya yi tafsirin Qur'ani ko fasara hadisi a duniya bai da magabaci. Hadisi ingantacce, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man qala fil qur'ani bi ghairi ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya fasara Qur'ani babu ilimi, me ilimi? Imamu Tirmidhi rahimahullah, sauran malamai suka ce shine bai da magabaci a fassara, to ya nemi wajen zaman sa a cikin wuta. Inda shi ya fara kauli, to ga masa da waye koyi a gabansa. Akwai wanda ya kai matsayin da zai iya istinbatin hukunci a nassi, amma wannan kuma kololuwar matsayi ne wanda ba kowane dan adam ke kaiwa ba. Sai ka samu mutum miliyan 100 baka samu mutum ɗaya da ya kai wannan matsayi ba, mujtahidi mutlaki. Don haka shi sa duk ba sa ce to yayi salaf suka fassara, menene matsayin salaf akai? Manzilatul ikhlas inda salaf, matsayin ikhlasi a wurin salaf. Malam ya ce wa hadha mawdu'un azimun, wannan mawdu'i ne mai girman gaske, matsalar ikhlasi. Jarat mura'atuhu inda a'immatina fi kalamihim wa ta'alifihim. Haƙiƙa kiyayewa kan al'amarin ikhlasi a wurin jagororin mu a'imma ya kasance al'amari ne mai muhimmanci a cikin maganganunsu da kuma wallafe-wallafensu. In kana bin maganganun salaf zaka san ikhlasi babban abu ne. In kana bin rubuce-rubucen su zaka san babban abu ne. Wa kana ba'dhum yasduru biha khutabahum. Wasu daga cikin salaf sun kasance ko khutba za su fara kullum a duniya sai sun fara ambaton ikhlasi gabanin su ce komai. Abin da yake nufi ga wannan mafiya yawa shine duba ayoyin khutbatul haja, duka a ciki akwai maganar takawa. Takawa kuma shine tushen ikhlasi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Qawli sadida shine kauli don Allah da dace da shari'a. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Da haka ko khutba za su fara, salaf sai sun fara kawo waɗannan ayoyin suna magana a kansu.
Wani lokaci ma wasu bayan sun kawo a duk nasu magana, sai ma sun yi sharhan ayoyin kafin su fara magana. Daga cikin yan uwa da nufin suke da ƙoƙarin su kawo ayoyin a wasu lokaci su yi sharha gabanin su fara magana, akwai Fadilatu Sheikh Dr. Salisu Shehu Biyu ki hafidahullahu ta'ala. Yana da ƙoƙarin damuwa da ko magana zai sai yayi ƙoƙarin fassara su tukunne fara magana. Mu gane cewa fa su ne kashin bayan maganar da za mu yi. In muka kauce musu, to duk maganar hayaniya ne da bankaura. Wa kana kathirun minhu yasdiru mu'allafatihi bi hadha al-mawdu'. Da yawa daga cikin salaf, Allah ya musu rahama, suna fara wallafe wallafe littattafansu da wannan mawdu'i din. Daga za su fara littafi, babin farko a cikin littafin shine akan ikhlasi, akan niyya, akan takawa, shine babin farko. Bi hadha al-mawdu' al-ikhlas lillah, wato mawdu'in shine ne ikhlasi don Allah. Fa yakunu, sai ga ɗaya daga cikin salaf ya ce babul ikhlasi wa tashihin niyya. Sai ya ce maka babin farko shine babin yin ikhlasi da kuma inganta niyya. Wannan shine babban abu. Duba yadda Allah ya ta kawo matsayin masu ikhlasi a Qur'ani: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ashe ni da kai ba umurce mu da komai ba illa liya'budullah, amma ibadar fa mukhlisina lahu din. Ibadar in ba ikhlasi, Allah baya son ta. Hatta manzon Allah sanda aka umarce shi da ikhlasi, kuma aka ce addinin da Allah yake shine addini mai ikhlasi. Inna anzalna ilayka alkitaba fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Manzon Allah aka ce fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Kai kanka manzon Allah sai kai da ikhlasi. Kuma ala lillahi ad-dinul khalis, wannan addinin a wurin Allah yake, wannan addini tsarkakake din. Kuma Allah ya ƙara bayyana duk masu laifi na kurakure suna halaka, wanda suke tsira su ne masu dawowa zuwa ga ikhlasi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahu nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Mu'minin su Allah zai ba wa lada. وعد بعض أهل العلم حديث إنما الأعمال بالنيات ربع العلم. Sashin ma'abota ilimi daga cikin magabata sun ƙirga hadisin innamal a'malu binniyat, wannan hadisi a matsayinsa shine rubu'in ilimi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ilimi a duniya in ka tara duk ilimi, wannan hadisi shine 1 over 4 na ilimi. Duk abin da ka san ilimi ne a duniya, ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, da duk ilmumukan da ke ginne su, kowane ɗaya Qur'ani da hadisi zai samu ilimi 30 ƙarƙashin su ko sama da haka. Ka dawo zuwa ga sauran ilimin rayuwa, medicine, engineering, don manzon Allah ya kira medicine ilimin likitanci da ilimi, ya ce alimahu man alimahu, wanda ya san shi ya san shi, wa jahilahu man jahilahu, kamar yadda Sheikh Salman Al-Audi ya kawo cikin Al-Islam wal Ilm al-Maddi, ya ce likitanci manzon Allah ya ce masa sunansa ilimi ne. Akan ilimin yi wa dibino kilili ma annabin Allah ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum. Anan ma hatta kililin dibino, ilimin agriculture, manzon Allah ya ce masa ilimi ne. So duk ilimin da ka sani a duniya hada, suka ce wannan hadisi shi kaɗai ne kashi ɗaya cikin hudun ilimi a duniya gaba ɗaya. Me dalili? Saboda ba aikin da za ka yi bai shiga ba, shine asalin ikhlasi. Wannan hadisi riwaya ce ta Imam Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama. In ka duba Imam An-Nawawi rahimahullah, da shi ya fara ko cikin Arba'una Hadith, shi Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah yayi sharhin Arba'una Hadith, yayi shi kusan a cikin kaset 88. Wannan hadisi na innamal a'malu binniyat, ba zan tuna adadin karatun ba, ba ina ji wajen ƙasar 11 karatu akan hadisin shi kadai kafin ya wuce. Kan kalmar innama san da ya wajen karatu wajen ƙasar biyu ko uku bai wuce ba, saboda muhimmancin wannan. Ko me yasa shi Imamu Nawawi rahimahullah ya kawo shi a farkon littafin? Wannan shi ka darasi a rayuwa. Wa addahu ba'dhum thuluth al-ilmi. Wasu malamai suka ce hadisin kai ba ma 1 over 4 din ilimi, kashi ɗaya cikin huɗu ba ne, kai shine kashi uku cikin ilimi gaba ɗaya ma a duniya. Hadisin shine kashi ɗaya cikin ukun ilimi. Wa ba'dhum addahu nisfal ilmi. Wasu suka ce a'a, kai wannan hadisi shine rabin ilimi gaba ɗaya ma a duniya. Shi hadisin rabi, sauran abu su koma rabi. Dalili shine duk ayoyin da ka haddace a Qur'ani, in baka yi aiki da hadisin ba, sun zama hujja a kanka, ya zama halaka. Mai wannan sifa shine gawar farko a wutar jahannama, yadda muka karanta hadisi a farkon karatu.
Duk ciyar da dukiya da kai aka kawo maka ayi masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ha antum haula'i tud'auna tunfiqu fi sabilillah, ka ciyar in ba don Allah kai ba, kana cikin gawan farko a cikin wutar jahannama. Wanda ya ɗauki makami dan gwagwarmaya je filin jihadi aka kashe shi ma, shi in ba don Allah ya ba gawar farko ne a wutar jahannama, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Awwalun nas tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah. Wannan mutane uku su ne gawar farko a wutar jahannama gobe kiyama. A shikenan duk abin da mutum ya a duniya in bai kiyaye hadisin ba, ina ya je? Ya tafi zuwa ga halaka. Shi yasa jama'a, maganar ilimi ba wai mu karanta hadisin mu haddace mu wuce ba, mun tsaya mun yi aiki da abin da ke cikin sa. Mafhum? Tayyib. Qala Ibn Mahdi rahimahullah, Ibn Mahdi Allah ya masa rahama ya ce: law sannaftu kitaban bada'tu fi awwal kulli babin minhu bi hadisi innamal a'malu binniyat. Yace inda zan rubuta littafi a rayuwata, da na fara a farkon kowane babi. Jama'a, mu ji ƙarfin maganar nan. A farkon kowane babi da na fara rubuta littafin da innamal a'malu binniyati. In ya buɗe babi zai magana akan babin aiki, misalin babin ikhlasi, babin farko zai ce babul ikhlas. Babi na biyu akan tahara, in ya kawo babu tahara sai ce innamal a'malu binniyat. In ya zo babin ainihin alwala, babul wudu, sai ce innamal a'malu binniyat, hadisin farko. In ya zo kitabu sala, babu salati, sai ce hadisin farko innamal a'malu binniyati. In ya zo magana kan riba, babu riba, hadisin farko innamal a'malu binniyati. In ya zo magana babul jihadi, hadisin farko innamal a'malu binniyati. In ya zo magana akan mata, babu huquqin nisa, hadisin farko innamal a'malu binniyati. In ya zo babul mu'amalat, hadisin farko innamal a'malu binniyati. Yace in zan yi littafi, kowane babi na farko, hadisin farko a kowane babi shine innamal a'malu binniyati. A farkon kowane babi sai ya kwankwashi zuciyarka da tawa, ya gaya mana fa ayyuka da niyya ake auna su. In ba don Allah aka yi ba, hayaniya ne. Ga hadisi a Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma ishe ka hujja ta Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Yace rajulun yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an wa yuqatilu shaja'atan wa rajulun yuqatil li yura makanuhu, ayyu dhalika fi sabilillah? Qala man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wani ne mutum yake yaƙi don ɓangaranci, wani yana yaƙi don a ce yana da ƙarfi, wani yana yaƙi don ya bar tarihi, wani yana yaƙi manufofi kala-kala. Waye don Allah? Fiyayyen halitta sai ce duk waɗancan ba don Allah suka yi ba, wanda ya don kalmar Allah ta ɗaukaka shine wanda ya don Allah. Mafhum? Tayyib. Wa qala, ya ce man arada an yusannifa kitaban falyabda bi hadha alhadisi. Ibnu Mahdi rahimahullah ya ce duk wanda yake so ya rubuta littafi, to ina mar kashedi, ina jan kunnensa, ina mar gargaɗi ya fara da wannan hadisi din. Duk inda zaka rubuta littafi, ya ce ina ma gargaɗi kar ka manta da hadisin innamal a'malu binniyati. Ka tunatar da kanka, kai kanka aikinka da niyya Allah zai auna littafin da zaka rubuta. Ka kuma tunatar da mai karantawa cewa fa abin da zai karanta nan fa niyyarsa da shi Allah zai fara auna masa aiki. Wannan shine nasiharsa gare mu. Wa qad istajaba li wasiyatihi al-imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Malam ya ce Imam al-Bukhari ya amsa ainihin wannan wasiya din ta malamin sa Ibn Mahdi rahimahullah, ya amsa wannan wasiya, ya saurara. Amfanin ɗalibi ya biyayya zuwa ga maganar malaminsa wanda ta ce da Qur'ani da sunna ala fahmi salaf. فبدأ مصنفه الجليل أعظم كتاب بعد القرآن. Sai Imam al-Bukhari rahimahullah ya fara littafin sa mai daraja al-jalil, a'zamu kitabi, mafi girman littafi ba'da al-Qur'an, bayan Qur'ani, shine ne Sahihul Bukhari, al-Jami as-Sahih al-Musnad min hadith Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi. Asalin sunan littafin kenan. Awwala shay'in, farkon abin da ya fara shine hadithu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lalle dukkan ayyuka da niyya suke tafiya. In niyyar don Allah aka yi a dace, in ba don Allah aka yi ba, hayaniya da bankaura ne ga mutum. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ba mu ikon yi don shi, kurakuran mu Allah ya fi mana. Haka malam ya ce wa kadhalika ba da bihi al-hafiz Abdul Ghani al-Muqaddisi kitabahu Umdat al-Ahkam.
Haka kuma Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Muqaddis ya fara littafin sa na Umdatul Ahkam fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Littafin sa na wato littafin sa da yake nan Abdul Ghani Ibn Qudama kenan rahimahullah, ko malami ne na Sheikhul Islam rahimahullah. Shi ma fara littafin sa na Umdatul Ahkam da wannan hadisi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Ya tattara hadisai da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akai, sai dai akwai hadisai guda uku da kuskure ya faru wanda ba suka sharaɗin Bukhari da Muslim muttafaq alaihi ba, ya kawo su a ciki. Na'am, wannan rahimahullah, haka Imam an-Nawawi rahimahullah fa kitabahu fa tajin sa al-majmu' hadisin farko cikin al-majmu' shine ne innamal a'malu binniyati. Haka Imam an-Nawawi rahimahullah cikin Riyadus Salihin hadisin farko innamal a'malu binniyati. Cikin arba'una hadith hadisin farko innamal a'malu binniyati. وابتدع به السيوطي رحمه الله تعالى جامعه. Haka Imam Suyuti rahimahullah cikin sana jami' hadisin farko innamal a'malu binniyati. Wannan ababin misali malam ya kawo, bayan su akwai malamai da yawa da suka fara da hadisin innamal a'malu binniyati. Na'am.